Na Siyasar Mu a Yau, wanda ke zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Shirin Siyasar Mu a Yau shiri ne wanda ke bawa 'yan siyasa dama domin tattaunawa tare da su da kuma tattaunawa ta matsala da ta dabaibayi ƙasa, musamman abin da shafi tattalin arziki da kuma tsaro, game da gayyato muku masana kan harkokin tattalin arziki da tsaro, masu sharhi akan al'amuran da kullum da kuma fashin baki ga da 'yan jaridu domin tattaunawa da su, inda kuma shirin yakan ba 'yan siyasa dama domin tallata hajarsu da kuma tallata manufofinsu domin zuwa wato ga al'ummarsu irin ababen da suke da ƙudirin yi musu idan suka zaɓe su a matakai daban-daban na siyasa. Yau ma kamar kullum, sunana Abdulfatah Hassan, zan kasance da ku a cikin shirin kamar yadda da aka saba, inda yau ma za mu tattauna ne tare da wato Right Honorable Mubarak Mijin Yawa, wanda yake a ya dan takara ne, wato wanda ya nemi takarar majalisar jiha daga jihar Gombe, wanda kuma hakan bai samu ba ƙarƙashin wato jam'iyyar nan ta PDP. Kana kuma wato tsohon shugaba ne wanda ya wakilci wato majalisar wato matasa ta nan Najeriya, inda ya karɓi wato lambobin yabo da dama. A cikin shirin za mu tattauna ne dangane da wato a matasa, irin rawar da za su iya takawa a shekarar wato 2023, kamar yadda zaɓuɓɓuka suke ta wato ƙara karatowa. Kusan ma iya cewa gangar siyasa kusan yanzu kan an riga an kaɗa ta. 'Yan siyasa da dama suna wato bayyana niyyarsu, suna kuma bayyana ƙudurorinsu. Kusan dai a iya cewa yanzu an ɗauki harama, inda kowa yake tuntuɓan waɗanda yake ganin cewa za su iya wato taimaka masa zuwa ga ci. To waɗannan ababe za mu tattauna ne. Kana kuma wannan shiri an ƙirƙire shi ne musamman domin ku 'yan siyasa. Kukan iya shigowa ko daga wace jam'iyya kake, wato ƙofa buɗe yake. Ba ma ɗaukan wato wata jam'iyya mu ce ita kaɗai za mu yi amfani da ita. A'a, mu 'yan jarida ne, mu na kowa ne kuma kowa namu ne. Da haka fili gare ku, idan kuka ji wani abun da aka faɗa kuna ganin ɗan jam'iyya ne ta adawa ya faɗa, kuna so kuna buƙatan ku mai da martani, kukan iya zuwa ku zo ku tuntuɓe mu domin mu ba ku dama kuma ku mai da martani. To dukkanin jam'iyyu da ababen da ake ganin cewa idan na wala'alla na ƙaryatawa ne ko na tabbatarwa ne, dama a gare ku, za ku iya zuwa domin ku tallata hajar ku a wannan shiri na Siyasar Mu a Yau. A cikin shirin za mu duba mu ga irin rawar da matasa za su taka dangane da karatowar shekarar wato zaɓuɓɓukan shekarar 2023. Sau da dama akan samu 'yan siyasa sukan yi amfani da 'yan bangar siyasa, wanda idan muka kalli 'yan bangar siyasan nan kusan matasa ne. Za ka iya samun 'yan shekara 16, shekara 18, shekara 20, 22, 25 har 30 zuwa 30 da wani abu. Da wuya ka ga ɗan shekara 70 ana wato ana wannan a matsayi ka gan shi a matsayin bangar siyasa. Me yake jawo waɗannan ababe da dai makamantansu? To waɗannan duk za mu iya tattauna da su a cikin shirin, inda za mu tattaro waɗannan bayanai da kuma shi bakon namu idan ya samu ƙarasowa, za mu yi dubi mu ga irin ci gaban da matasa suka samu a ƙasar nan, da kuma irin koma bayan da suka samu, da irin damar da suka samu, da irin damammakin da suka rasa a baya, da irin wacce kuma ake fatan su same ta a nan gaba, da kuma waɗanda ake ganin cewar da kuma hanyoyin da za su bi domin ganin cewar sun samu wato kaiwa ga ci. To waɗannan su ne ababen da za mu tattauna insha Allah rabbi a cikin shirin. Amma yanzu kam kafin shirin ya ci gaba, za mu je hutun rabin lokaci. Alabashi da muka da shirin sai ɗara a dakace mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Kaftan TV na Hausa.
Mata maza duka sai ku kamo.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Tsofaffi sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Har da matasa duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
‘Yan mata sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Yara ƙanana duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Mu shirye-shirye muke a kullum. Kowane fanni na rayuwar ku mu a shirinmu muna taɓawa. Kaftan TV na Hausa, gama nan mun fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗi, Al'umma mu suke yabawa.
Eh, Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa. Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Ga mu nan mun fito ku kamo mu, Kaftan TV na Hausa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Ba musu kuma babu jayayya, bishiya ita ke darasa.
Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa. Masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya. Haka zalika da shirye-shirye na musamman domin mata da matasa da ƙananan yara. Tashar Kaftan TV za ta riƙa yada shirye-shiryen nata zuwa ko'ina a faɗin duniya tare da ƙwararrun ma'aikata da ingantattun kayan aiki na zamani. A kan tashar tauraron ɗan Adam ta Star Times a channel DTT 142 da DTH 414. Ina 'yan uwa ma abota shirye-shiryen Hausa. Tashar talabijin ta Kaftan TV ta yunƙuro da ƙarfinta domin gamsar da ku. Tashar Kaftan TV, sabuwar duniya a tare da ku. Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa. Masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya. Haka zalika da shirye-shirye na musamman domin mata da matasa da ƙananan yara. Tashar Kaftan TV za ta riƙa yada shirye-shiryen nata zuwa ko'ina a faɗin duniya tare da ƙwararrun ma'aikata da ingantattun kayan aiki na zamani. A kan tashar tauraron ɗan Adam ta Star Times a channel DTT 142 da DTH 414. Ina 'yan uwa ma abota shirye-shiryen Hausa. Tashar talabijin ta Kaftan TV ta yunƙuro da ƙarfinta domin gamsar da ku. Tashar Kaftan TV, sabuwar duniya a tare da ku. Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa. Masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya. Haka zalika da shirye-shirye na musamman domin mata da matasa da ƙananan yara. Tashar Kaftan TV za ta riƙa yada shirye-shiryen nata zuwa ko'ina a faɗin duniya tare da ƙwararrun ma'aikata da ingantattun kayan aiki na zamani. A kan tashar tauraron ɗan Adam ta Star Times a channel DTT 142 da DTH 414. Ina 'yan uwa ma abota shirye-shiryen Hausa. Tashar talabijin ta Kaftan TV ta yunƙuro da ƙarfinta domin gamsar da ku. Tashar Kaftan TV, sabuwar duniya a tare da ku. Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa. Masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya.
Haka zalika da shirye-shirye na musamman domin mata da matasa da ƙananan yara. Tashar Kaftan TV za ta riƙa yada shirye-shiryen nata zuwa ko'ina a faɗin duniya tare da ƙwararrun ma'aikata da ingantattun kayan aiki na zamani. A kan tashar tauraron ɗan Adam ta Star Times a channel DTT 142 da DTH 414. Ina 'yan uwa ma abota shirye-shiryen Hausa. Tashar talabijin ta Kaftan TV ta yunƙuro da ƙarfinta domin gamsar da ku. Tashar Kaftan TV, sabuwar duniya a tare da ku. Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa. Masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya. Haka zalika da shirye-shirye na musamman domin mata da matasa da ƙananan yara. Tashar Kaftan TV za ta riƙa yada shirye-shiryen nata zuwa ko'ina a faɗin duniya tare da ƙwararrun ma'aikata da ingantattun kayan aiki na zamani. A kan tashar tauraron ɗan Adam ta Star Times a channel DTT 142 da DTH 414. Ina 'yan uwa ma abota shirye-shiryen Hausa. Tashar talabijin ta Kaftan TV ta yunƙuro da ƙarfinta domin gamsar da ku. Tashar Kaftan TV, sabuwar duniya a tare da ku. Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Kaftan TV na Hausa.
Mata maza duka sai ku kamo.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Tsofaffi sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Har da matasa duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
‘Yan mata sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Yara ƙanana duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Mu shirye-shirye muke a kullum. Kowane fanni na rayuwar ku mu a shirinmu muna taɓawa. Kaftan TV na Hausa, kamar nan mun fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Eh, Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa. Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Kamar nan mun fito ku kamo mu Kaftan TV na Hausa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Ba musu kuma babu jayayya, bishiya ita ke darasa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu ake so mu ake ta yabo duniya duka mun yi nisa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun wuce wata ƙasa annan mu duniya mu ake yabawa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Shirye-shirye muke ga al'umma masu gamsarwa a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Faɗakar ilimar nishaɗarwa ayyukan mu suke a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun kware a fage na aikin mu mu ake kallo a kullum.
To madalla masu kallon mu, barkanmu da dawowa ta cikin shirin siyasar mu a yau wanda ke zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Kafin mu je hutun rabin lokaci, kun dai ji irin shimfiɗin da na yi mana da kuma irin yadda shi wato bakon namu ya shigo mana, wanda yake kun ga ababen da na faɗa kafin ya shigo, wato ba kowa ba ne illa wato Right Honorable Mubarak Mijin Yawa, wanda yake a ɗan siyasa ne kuma ɗan gwagwarmaya ne a ɓangaren matasa da dai makamantansu a ƙasa baki ɗaya, wanda ma ya taɓa wakiltan, wato ya taɓa zamawa shugaban wato majalisar matasa na ƙasa baki ɗaya. Honorable, barka da shigowa.
Na gode ƙwarai da wannan gayyata, kuma ina Godiya ga masu kallon mu ke ba da lokaci suke sauraron wannan shiri mai ɗumbin ilimi da kuma karuwa da za a samu daga cikin shi.
Na'am, to muna godiya. A cikin shirin namu yau za mu yi dubi ne dangane da matasa a fagen siyasa da kuma matasa a harkar wato zaɓe, da musamman ma da zaɓen ne yake ƙara karatowa a shekara ta 2023, wanda ake zargin cewa da yawa a wato 'yan siyasa sukan ɗauki matasa a matsayin 'yan bangan siyasa. Sai ake ganin cewa musamman ma da yanzu ƙungiyar malaman jami'a ta ASUU tana yajin aiki, ga ɗalibai a gida. Ya kake kallon wannan lamari, musamman ma dangane da shi ɓangaren matasa? Wannan tambaya na farko. Kafin mu je ga ansa wannan tambaya naka da za ka yi shine, bari mu duba mu ga irin gwagwarmayar da kai da zuwa da kai majalisar wato matasa.
To alhamdulillahi, lallai mun yi gwagwarmaya tun muna matakin karatun jami'a. Mun riƙe kungiyoyi, Allah ya ba mu dama mun riƙe kungiyoyi, mun shugabanci ɗalibai. Kuma lallai an ji daɗin shugabancin mu, yasa muka samu ci gaba a wannan ɓangaren. Kusan tarihi na gwagwarmaya ya fara ne daga lokacin da nake primary school. Da na je makaranta na aji 5 aka bani assistant head boy. Sannan da na je aji 6 aka bani head boy. Ganin cewa lallai akwai ƙoƙari irin namu na yara da muke yi, mu ma aka ga cewa mun cancanci a bamu shugabanci. Baya ga haka, da muka shiga secondary school na ma mun riƙe matakai na shugabanci. Haka da muka shiga jami'a, na riƙe president na department ina, na riƙe vice president na Gombe State, yawa Gombe State Student Association, wato jami'a mallakar jihar Gombe. Kuma na riƙe mataimakin shugaba na ƙungiyar ɗalibai 'yan asalin jihar Gombe. To baya ga haka kuma na riƙe North East coordinator na ƙungiyar ɗaliban lissafi na ƙasa baki ɗaya. Bayan haka daga nan na riƙe coordinator na local government. Bayan na gama jami'a na koma gida, na fara gwagwarmayar matasa a gida a Dukku, ƙaramar hukumata. So na riƙe coordinator na ƙaramar hukuma na wata ƙungiya da ake kira Young Leadership Association of Nigeria, YLAN. So baya ga haka, daga nan akwai wani taro da muka yi a nan karamar hukumar Dukku. Muka gayyaci duka manyan karamar hukumar saboda a wayar da kan matasa akan harkar siyasa da harkar tarbiyya da harkar kuma shaye-shaye da ake samun matasa a ciki da kuma harkar bangar siyasa. So a wannan program din kusan shine sanadiyya na zama na dan majalisar matasan Najeriya. Da aka yi wannan program aka watse, mai martaba Sarkin Dukku, Alhaji Haruna Rashid, ya ga cewa lallai na cancanta, kuma ya buɗe min ƙofa wanda ya yi nominating ɗina, na samu daman zama ɗan majalisar matasa na Najeriya. Lokacin ana mulkin jam'iyyar PDP a Gombe, kuma mai girma Ibrahim Hassan Dankwambo shine gwamna. Ya ba wa Sarkin Dukku dama ya kawo matashi guda ɗaya. Shi kuma ya duba ya ga cewa ya ga jajircewa na da cancanta na, ya sa ya tura sunana zuwa wannan. Ana cikin haka aka je aka yi siyasa ta majalisar matasa, muka yi gwagwarmaya faɗin ƙasar nan, babu jihar da ba mu zaga muka yi campaign ba, muka nemi goyon bayan matasa.
Kuka yaƙin neman zaɓe.
Muka yi yaƙin neman zaɓe. Alhamdulillah, kowace jiha muna da wakilai guda uku uku. Kusan ya zama kamar daidai da majalisar dattawa ta Najeriya kenan. So a wannan wakilai guda uku uku aka zo aka yi zaɓe, muka samu ƙuri'u guda 69. Sannan wanda muka yi zaɓe da su suka samu ƙuri'a 31. To kaga kenan akalla mun samu nasara mai yawa. Kuma daga nan muka yi shugabancin majalisar matasa na tsawon shekara 2. A wannan shugabanci namu mun yi achieving abubuwa da yawa. Kaɗan daga cikin achievements ɗin mu kam akwai irin samun dama da kuma nasara da muka yi, muka kwato ranar matasa ta ƙasa, wato National Youth Day, wanda muka yi advocacy, muka nemi goyon baya daga wajen shugaban ƙasa, ya ba mu dama matasa, aka ba matasa 1st November a matsayin ranar matasa ta ƙasa baki ɗaya. Bayan wannan gwagwarmaya da muka yi, muka zo muka yi gwagwarmaya ta Nigerian Youth Investment Fund, wato wani banki ne da gwamnatin tarayya ta ba da, ta yi approving naira biliyan 70 saboda matasa su yi applying su samu loan, wanda mu muka yi wannan a zaman mu na farko da muka yi a jihar Kano. Mai girma gwamnan Kano ya karɓe mu, muka yi zama ta majalisar jiha, muka zartar cewa mu matasan Najeriya muna kira ga gwamnatin tarayya da ta ware wani kuɗi ta yi investing a harkar kasuwanci Na matasa, saboda matasa suna da ideas, suna da initiatives, amma ba su da jari. So muka nema matasa wannan. Cikin ikon Allah da kuma taimako na shi honorable minister namu da kuma majalisar dattawa da majalisar wakilai, muka samu muka yi nasara, shugaban kasa ya ba da approval na naira biliyan 70, wanda a halin da ake ciki yanzu, duk da mun bar office, amma mun tabbata lallai wannan program din ana dai kan yin shi, even domin san an samu problems da yawa, an tsatse da shi a wata gaba. Amma dai alhamdulillah, wannan yana cikin achievement mu. Sannan baya ga haka, ita kanta majalisar matasan babu rassanta a wasu jihohi da yawa a faɗin Najeriya. Cikin jihohin har da jiha ta Gombe, wanda da zama na speaker ya zama sanadiyan muka yi reviving wannan majalisa ta matasa, wanda a yanzu haka tana nan tana gudanar da al'amuranta yadda ya kamata. Kuma bayan jihar Gombe akwai sauran jihohi da dama a faɗin ƙasar nan wanda a lokacin mu ne majalisar matasa ta zama tana da tushe a wayannan jihohi. Bayan wannan akwai abubuwa da dama wanda ba za su ƙididdigu ba wanda muka yi nasara a kansu. To wannan shine ya ba mu dama muka samu karɓuwa wajen matasanmu, muka samu kunnen sauraro wajen matasa a faɗin ƙasar nan baki ɗaya. Ko ina muka je muka yi magana, za a ce lallai wane saboda abun da ya a baya yana yi ne ba ko don saboda son ransa ba, ko suna yi ne saboda son al'umma. So muka samu wannan soyayya a wajen matasa, wanda kuma ita ne ta ba mu ƙarfin gwiwa har muka ce to ai za mu iya taɓuka wani abu ko da bayan siyasar matasa, wanda muka yi shawarwari da mutanenmu da 'yan uwanmu da kuma abokan arziki da suke gida, muka ga cewa lallai ya kamata a ce mun fito takara ta majalisar jiha a can jihar Gombe kenan. A cikin wannan muka yi wannan takara, kuma alhamdulillahi ba a samu nasara na primary election ba, amma dai muna tare da experience na nema din, sannan kuma muna tare da nasarar gwadawa din.
Saboda ma ya cewa wannan shine karon farko da ka nemi ita shugabancin majalisar jiha, ma'ana ka nemi shiga majalisar jiha din, wannan shine karon farko da ka fara nema?
Lallai wannan shine karo na farko da na fara nema majalisar jiha.
Eh, to lalle ma iya cewa kenan yanzu kusan ka koyi wasu ababe wanda da baka san su ba da ka nemi misali shiga majalisa din, yanzu ka idon ka ma'ana ya buɗe kenan.
Da yawa, da yawa, da yawa, lallai da yawa sosai kuwa. Dan suna da gaske ma dalilan da yasa muka ji cewa yana da kyau mu zo mu yi sharing experience mu da sauran ɗumbin matasan da ba su samu dama suka gwada ba, saboda in suka ji gaba in sun tashi gwadawa akwai lungunan da sun riga sun wuce wajen kawai.
To amma ya kalle shi zaɓen da aka gudanar dan wanda bai kai ga samun nasaran ka ba?
Eh to, ka san duk zaɓen aka gudanar da shi akwai abubuwa guda biyu: akwai wanda ya yi nasara, akwai kuma wanda ya faɗi. To shi wanda ya yi nasara zai ga nasarar shi, wanda ya faɗi zai ga kurakuran shi da ya jawo rashin nasarar shi. Idan ya ɗau darasi daga wannan, zai ga cewa lalle lalle a gaba ma yana da wata dama da take nan tafi. Idan kuma ya ga cewa ba a masa adalci ba, akwai hanyoyi da yawa da ake ganin cewa ai lalle in ba ya mutum adalci ba yana iya ɗaukan wasu matakai. A harkar siyasa ta jam'iyya akwai rashin adalci da ake iya yi wa mutum, ya ga cewa shi fa lallai zai je kotu, ya je kwato haƙƙinsa a kotu. To mu muna gani kamar a daidai wannan zaɓe da aka yi an yi wa kowa adalci, kawai siyasa ce ba ta yi favoring ɗinmu ba, saboda wasu abubuwa da ba mu shigo da su a cikin siyasar tamu ba. Kuma mun ɗau darasi, kuma mun fahimci cewa lallai lallai duk nan gaba in za mu yi, dole za mu shigo da wayannan abubuwa cikin siyasar mu.
Na'am, to bari mu duba lokacin da kake wato a matsayin majalisar, wato shugaban majalisar matasa ta Najeriya, wasu irin ababe ne ka kawo ka kirkiro su wanda kake ganin matasa sun ci moriyar wannan abu?
Eh to, kamar yadda na faɗa maka, akwai wannan Nigerian Youth Investment Fund ɗin, wanda ina ganin shine babban nasara da muka samu a wannan shugabanci na.
nasara To ya karɓan wannan abun da kuma morarsa da aka
Lalle lalle wannan abu ya samu karɓuwa a wajen matasa. Saboda ko bayan da aka samu wannan approval ɗin, mun yi video mun nuna matasa cewa lalle lalle mun ji daɗin samun wannan abun da aka yi, kuma matasa sun yi ta bibiya, sun ciccika. Even though da yawa sun yi korafin cewa ba su samu ba, amma kuma koyau in ka shiga shafin ministry ta matasa na Najeriya za ka ga cewa lallai ga sunayen waɗanda suka samu. Kuma in ka shiga group ɗin da suke da shi a Facebook, za ka ga cewa lallai ga mutane suna ta comment cewa kuɗin su ya shiga, kuɗi kaza, kuɗi kaza, kuɗi kaza, duk kuma sanadiyan Suna son barka da abun da suka samu.
adadin mutane. suna son barka. Na'am, to Menene alfanun kirkiran shi wannan majalisar matasa din gaba ɗayanta?
Ito majalisar matasa an kirkire ta shekara ta 2008, lokacin shi marigayi shugaban kasa Alhaji Umaru Musa Yar'adua shi yake shugabancin ƙasar nan. Ya duba, aka duba, aka ga muhimmancin shigo da matasa a fara koya musu Abubuwa da suka shafi harkokin majalisa, ganin cewa mutane ne wanda ba su dace ba, ba su cancanta ba, da yawa suna shigowa cikin majalisa suna wakiltar al'umma, ba su ma san manufofin wakiltar al'umma ba. So aka ga cewa za a buɗe wannan majalisa saboda ta zama kamar makaranta ga matasa. To bayan an buɗe wannan, shi shugaban ƙasa ya kaddamar da ita, aka samu mataki na farko, set na farko wanda suka zo suka yi shekara 2 suna nasu training din. Bayan sun gama, kakakin majalisar matasa na wannan lokacin ya koma jihar sai je takarar majalisar jiha, wanda shi yanzu haka dan majalisar tarayya ne, Right Honorable Luke Onofiok, dan jihar Akwa Ibom ne. So kaga bayan wannan aka zo aka samu wani set kuma na speaker na second session muke kiran abun, na youth, na majalisar matasa, wanda kakakin majalisar shi ma da ya gama ya koma ya je shi takarar national youth leader a PDP. Shi ma Allah ya bashi nasara ya samu, Honorable Abdullahi Mai Basira, wanda yanzu haka yana tare da jam'iyyar PDP a matsayin financial secretary. Yanzu kuma zaɓen da aka yi bai samu ya dawo ba, amma ina gani yana takara a jiharsa. Bayan haka aka samu Honorable Abba Waziri, wanda shi ma dan jihar Gombe ne. Bayan ya gama ya shiga harkokin aiki, ayyuka da kamfanonuka da kuma gwamnati. Bayan haka aka samu Honorable Ayo Obe, wanda shi ma yanzu haka yana cikin gwagwarmayar rayuwa na makaranta da sauran abubuwa da suka shafi siyasa, wanda ni ne speaker na biyar da wannan majalisa ta samu. Kuma alhamdulillahi, ni ma na gama lokaci na, kuma yanzu ina cikin gwagwarmaya ta siyasa, Allah ya saka.
Na'am, to bari mu dawo mu kalli siyasar, wato gabatowar siyasar 2023, inda zuwa yanzu kusan matasa suna gida, wato ma'ana ƙungiyar malaman jami'a su suna yajin aiki, wanda shi kai ga cewar ɗalibai suna gida babu makaranta. Ya kake kallon wato abin zai shafi, ko kuma wani irin rawar da ta taka wajen wato gudanar da ko kuma samar da bangan siyasa, musamman ganin cewar matasa na suna gida?
Eh to, a gaskiya zan ba da amsa akan wannan tambaya bisa ga wani dan ilimi da nake da shi a wannan ɓangare. Lallai matasa suna da, matasan da suke makaranti a faɗin ƙasar nan suna da ɗumbin yawa, musamman makarantun gwamnati. Idan kai duba ga lokacin da aka yi zanga-zanga ta EndSARS a shekarar 2020, in ka duba za ka ga cewa matasa su suka yi jagoranci wannan tafiya. Sannan a daidai wannan lokacin an yi rashin sa'a, kashi 90 cikin matasanmu da suke makaranti jami'o'i suna gida, saboda kashi 90 nan duka makarantun gwamnati suke, kashi 10 su ne suke makarantun kuɗi, jami'o'in kuɗi. To wannan kashi 90 din suna zaune a gida, da yawan su dama ba su da sana'a, da yawan su makarantar kawai suka sa a gaba, da yawan su ba su da wani abun da yake engaging ɗinsu in babu makaranta. Sai suka ga cewa to kuma aka ga cewa to ga matsi na rayuwa da aka shiga, wanda hukumar 'yan sanda sun saka matasa a gaba, ba hali a ganka da kaya mai kyau, ba hali a ganka da mota mai kyau, ba hali a ganka da waya mai kyau, sai a ce ai kai dan yahoo ne. Aka dinga sa matasa a gaba ana harassing ɗinsu. So he ya zama cewa matasa sun fusata, kuma suna na a gida dama ba abin da suke. Sai suka ce to me zai hana su shiga cikin gari su toshe hanyoyi, su tada zanga-zanga, su hana zaman lafiyan abunan free movement na gwamnatoci, saboda a ji kokensu na cewa a datse wannan ɓangare na hukumar 'yan sanda, wato SARS, wanda kuma suka yi wannan abunan zanga-zanga din na tsawon lokaci a faɗin ƙasar nan. To wannan yana daga cikin sakamakon rashin zaman matasa a makaranti. Inda a ce wancan lokaci akwai makaranti suna buɗe, matasa suna zuwa makaranta, da da yawa ba za a same su akan hanyoyi suna wannan zanga-zanga ba. Kaga wannan yana daga cikin abin da muke ƙara duban wa gwamnati na cewa ta yi yadda za a yi a dawo da matasa cikin makaranti saboda a rage wasu tensions, musamman a irin wannan lokaci da siyasa ta zo. Lallai lallai 'yan siyasa babu abun da ba sa iya amfani da shi su ga cewa sun cimma burinsu. Matasan nan suna nan a zaune a gida, suna buƙatan a yi engaging ɗinsu. 'Yan siyasa kuma wani zai engage, wasu za su engaging ɗinsu positively su taimaki al'umma, wasu kuma za su yi negatively saboda su cimma wata manufarsu, wanda kuma hakan abu ne mai sauƙi. To haka muke kira ga gwamnati da ta duba ta dawo da matasa makarantunsu saboda su ci gaba da karatu, saboda a relieving tension ɗin da yake facing ɗinmu na siyasa.
Na'am, idan ka kalli matasa a yanzu, matasan, musamman matasan mu na Najeriya, wanda idan ka haɗa su da takwarorinsu na wasu ƙasashe, kusan an bar matasan Najeriya a baya, domin ko zuwa yanzu ya kake kallon wannan lamari?
Eto, a Kamar yadda kai magana, an bar matasan Najeriya a baya a ƙasashe da dama, amma fa idan ka duba ka ga achievement da matasan Najeriya suke samu a ƙasashen waje, za ka san cewa matasan Najeriya suna cikin matasan da ake alfahari da su a duniya baki ɗaya.
Wanda idan suka samu dama.
Idan suka samu dama. Da yawan su za ga suna barin ƙasar nan bayan sun gama karatun likitanci, suna tafiya UK, suna tafiya America, suna tafiya Saudi Arabia, suna practice na aikin likitanci, saboda suna ganin cewa a can aka fi samun, aka fi mutunta su, aka fi daraja su, kuma sannan ake bukatan mutane masu ƙwazo irin su. Dan ana maganan an ɗora matasan Najeriya a cikin matasa na farko a matasa, a jajirtattun matasa a faɗin duniya baki ɗaya. Duk matakin da ka ɗora matashin Najeriya, ka ɗauko wasu matasa na wasu ƙasashe, za ga cewa matashin Najeriya akwai jajircewa cikin al'amarin shi. So magana cewa wai matasan Najeriya sun koma baya ko kuma an haɗa su da contemporaries ɗinsu, wai za a goga da su, a ce wai za a wuce musu, wannan magana ne. Saboda akwai statistics da yawa da ya nuna cewa matasan Najeriya su ne kan gaba akan wannan harka. Zan baka misali da lokacin da muka je mu wani taro na ƙungiyar Commonwealth a Ghana 2019. Akwai zama da aka yi na Commonwealth, kuma an gayyaci matasan ƙasashen Commonwealth gaba ɗaya, wanda a daidai wannan lokaci ni na wakilci matasan Najeriya. A wannan zama da muka yi, mun samu dama mun sharing kokenmu ga ita kanta shugabar majalisar abunan majalisar wannan Commonwealth ɗin, wato Honorable Patricia Scotland, wanda muka gaya mata cewa akwai bukatan a yi establishing majalisar matasa a shi kansa wannan ƙarƙashin wannan Commonwealth. Kuma alhamdulillah an karɓi wannan koke namu, kuma ya zama abun koyi a duniya baki ɗaya, wanda ake yawo da cewa ai wani ɗan Najeriya ya zo wannan zama kuma ya yi pushing cewa a yi majalisar matasa a ƙarƙashin wannan Commonwealth, kuma ya samu karɓuwa, an yi muhawara akan wannan topic ɗin, kuma mun yi nasara. To kaga kenan duk inda matashin Najeriya ya samu kanshi, sai dai bai samu dama ba, dama yake buƙata ya bambanta kanshi da sauran matasan duniya.
Na'am. To amma ana cewa kuma ba sa samun ma'ana goyon baya ko wani gudumawa, ma'ana gwamnati kamar ba ta taimakon matasan ta hanyoyin da ya kamata domin su ga cewar sun inganta abin, kamar yadda ka ba da misali yanzu, inda a ce gwamnati tana shiga cikin harkar matasa din, tana ba su dama, tana idan misali dan kere-kere ne, in ma menene, ma'ana duk dai idan ka ɗauki fita waje da ake ta yi, rashin abun yi ne a ƙasar.
Eh, to wannan kusan in ce maka wannan ba babu waya a cikin shi. Matasan Najeriya, negligence na gwamnati akan matasan Najeriya yana daga cikin abubuwan da suke contributing wajen koma bayan matasa a Najeriya. Da yawan matasan mu suna da tunani, suna da fasaha, amma kuma ba sa samun gudunmawa da goyon baya daga wajen gwamnati, wanda yana daga cikin dalilan da ya saka muka yi pushing for wancan Youth Investment Fund din, wanda kuɗi ne wanda aka ware saboda a tallafa wa matasa masu fasaha a bangarori daban-daban. Za ka rubuta proposal da irin fasaha ka da kake da shi da kuma yadda kake gani kamar za ta taimaka wajen ƙara haɓaka matattalin arzikin Najeriya, sai ya baka approval na ko 500,000 ko kuma miliyan 1 ko miliyan 2 ko miliyan 3. So wannan shine daga cikin abubuwan da aka yi, amma duk da haka wannan is not enough, bai isa ba. Muna buƙatan cewa gwamnati ta ƙara mai da hankali akan matasa, ta ƙara empowering matasa, saboda tattalin arzikin Najeriya ya ƙara bunƙasa.
Wannan ƙungiya ta majalisar matasa ka an kirkire ta ne a shekarar 2008 a lokacin marigayi Umar Musa Yar'adua. Shin ya ci gabanta kuma bayan wato rasuwarsa da kuma barin ita jam'iyya din da yake a wato a barin ta mulki da ita wannan wato ƙarƙashin shugabancin shugaban kasa Muhammadu Buhari?
Eh, to gaskiya an samu koma baya. Koma bayan da aka samu, a ka'ida ya kamata a ce duk shekara za mu yi zama sau huɗu. Za mu zauna first quarter, second quarter, third quarter, fourth quarter. Amma ko da muka zo mu mun samu gwamnatin shugaban kasa Muhammadu Buhari, zama guda ɗaya na gagarar mu a shekara. Zama ɗaya yana gagarar mu a shekara, sai an kama nan, an kama nan, an kama nan, sannan a dage a samu wannan zama guda ɗaya. To kaga kenan an ci baya sosai in aka hada da irin wancan lokaci na shugaban kasa Umaru Musa Yar'adua da lokacin former President Goodluck Ebele Jonathan, wanda lokacin ne aka samu har matasan suka yi ƙarfin da lallai za su iya tsayawa, suka samu recognition, za su iya tsayawa da kafansu a duk inda suka je a faɗin ƙasar nan.
Na'am, yanzu menene babban matsalar matasan Najeriya?
Wato matsalar matasan Najeriya shine, ni a nawa fahimtar, ba mu har yanzu ba mu hankalta muka gane cewa wai in ba mu da namu a waje, to haƙƙinmu ba zai taɓa karuwa ba.
Wannan yana daga cikin dalilin da ya saka irina da ire-ire na muka je muka ce za mu yi takara mu shiga cikin majalisun na jiha.
Na kana nufin ubangida ko uwa a gindin murhu?
Eh, to abin da nake nufi shine ana raba abinci misali, sai a ce ai kana da wakili matashi ne wanda shi zai karɓi na matasa ya kawo maka. Kaga kenan ba za ka kwana da yunwa ba, saboda matashin da ke gaban tukunya zai karbo ya kawo rabon na matasa. Amma in ya zama cewa wani wanda ba matashi ba ne zai karɓi rabon kowa da kowa, sai ya zo ya raba wa matasa, to fa ba kowane matashi ba ne zai samu, kuma ko da a ce za a samu, bai fi a samu kalilan ba. Amma in ya kasance matasa sun tura nasu, sun taimaki matasa yan uwansu, sun je sun yi gwagwarmaya, sun yi takara, sun ci kujerun gwamnati, in aka zo appointment na gwamnati ya zama cewa akwai matasa, akwai wakilcin matasa a ciki, to ina mai tabbatar maka labari zai canza. Matasa za su samu gurabe da dama wanda za su yi occupying, saboda duk wani kaso da za a yi ba za a manta da su ba. Amma kuma bayan da muke samu guda ɗaya shine kowa yana cin dunduniyan kowa.
So a cikin matasan?
A cikin matasa. Kuma sau da yawa 'yan siyasa su suke amfani da waɗannan damammaki, suke juya tunanin matasa da kuɗi da bai kai ya kawo ba, ko kuma da wasu alƙawura na ƙarya wanda ba su kai sun kawo ba, sai a juya tunanin matasa, sai a ce musu ga gabas, ga gabas suna kallo, sai a ce musu yamma za a yi. Daga nan sai a haɗa, sai a samu farraka tsakanin su kansu matasa. Zan baka misali da siyasar da muka je muka buga a gida. Mun cikin daga cikin darussan da muka samu shine idan aka tashi a siyasar, musamman siyasar da ta shafi jam'iyya, ana ɗauko son zuciya da son ra'ayi, ba ana duba cancanta ba ne a zaɓi shugabanni. Saboda ina mai tabbatar maka da cewa jam'iyya tana da kashi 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 uku ne. Akwai matakin tarayya, akwai matakin jiha, akwai matakin ƙaramar hukuma. Kuma kowane mataki tana da manufofinta. A fahimta na, jam'iyya ba manufa ɗaya take da shi ba. Inda manufa ɗaya take da shi, da process ɗin da ake bi a kawo wakilan jam'iyya wanda su yi takara a matakai daban-daban, da ba shi za a bi ba. Da kuma ko da shi za a bi, za a tsaya tsayin daka a tabbatar cewa an kawo jajirtattu wanda suka san madafar aiki a matsayin wakilan jam'iyya wanda su yi takara. Amma sai a dinga shigo da son ra'ayi, wanda shugabanni a matakin karamar hukuma da matakin jiha suna hijacking processes, suna ganin cewa ai sun kai, saboda haka jam'iyyar nan tasu ce. Sannan ba abun da mutane suke so shi za a ba su ba, abun da aka ga dama shi za a tura wa mutane. In sun ga dama su karɓa, in sun ga dama kan su karɓa. To wannan yana daga cikin koma bayan da muka gani. To a cikin wannan muna gani kamar akwai hanyoyin da za a bi a daƙile wannan matsaloli. Lalle mun tabbata mun samu karbuwa wajen matasa yan uwanmu, mun samu karbuwa wajen al'ummarmu da muka yi takara. To amma matsalar mu ɗaya, ya zama cewa manufofin wanda suke riƙe da jam'iyya daga matakin a matakin karamar hukuma ba manufofin ci gaban al'umma ba ne a gaban su. Manufofin wannan yaron ɗaki na ne, wannan in na kawo shi zai yi abun da nake so ne. To shine manufofinsu, wanda zai serving interest ɗinsu, ba wanda zai serving interest ɗin al'umma ba. To wannan shi yasa muke bawa matasa shawari cewa duk matashin da yake so ya takara nan gaba, kafin ya shiga ya sa kafan shi a cikin jam'iyya, ya gane cewa fa jam'iyya wani kwale-kwale ne da ake amfani da shi a tsallaka ruwa, wanda idan Allah ya saka ka shiga cikin shi ka tsallaka ruwa, zaka iya riƙe shi ka ci gaba da bibiyan shi, ka ci gaba da amfani da shi. Idan kuma ka ga cewa wannan kwale-kwale din ba zai tsallakar da kai ruwa ba, sannan mutanen da ke ƙetare ruwa suna buƙatan ka, to malam, nemi wani kwale-kwale ka hau ka tsallaka ruwa ka je ka samu mutanen ka. Abin da nake nufi da wannan shine matasa su sani cewa duk wani magana da ake ce musu wai jam'iyya, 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 eh lallai jam'iyya na da kyau a wasu matakai, amma musamman matakan jiha da matakan karamar hukuma, to ka sani cewa fa mutane da suke riƙe da jam'iyyar matters. Idan ka duba manufofin wayannan mutanen, ka gane cewa manufofinsu serving interest ɗin kansu ne, manufofinsu serving biyan bukatunsu ne, ba na al'umma ba, to yana da kyau matashi ya hankalta cewa wannan jam'iyyar ba bai da gurbi a cikinta. Ya tafi inda zai je shi a karɓe shi da mutuncin shi, a karɓe shi da cancantan shi, a karɓe shi da ƙwarewar shi, a karɓe shi da value da ake ganin zai ƙara wa al'umma. To muna ƙara kira ga matasa yan uwa da su duba, su hankalta wajen shiga jam'iyyu, sannan su duba manufofi. Ba wai sai dole an ɗauko jam'iyyar da tafi kowanne sanuwa a Najeriya a ce za a ci zaɓe ba. Yau idan kana da goyon baya na al'ummanka, za ka iya takara a APGA, za ka iya takara a CPC, za ka iya takara a min Labour Party, ADC, da kowace irin jam'iyya ko PDP. In kana da karɓuwa wajen al'ummanka, za ka ci zaɓe.
Na'am, to yanzu idan muka duba ita jihar ka da ka fito, jihar Gombe, da sauran jihohi, a iya cewa wannan majalisa ta matasa din, a iya cewa akwai burbushi ta har tana gudanar da ayyukanta?
Eh, lallai akwai Majalisar matasa a jihar Gombe har yanzu har gobe, sai dai ana samun matsaloli idan aka koma matakin jihohi na son zuciya na shugabanni. Sai a ce ai ga ɗan takarar gwamna, ga ɗan takarar kwamishina, ba a duba matasan akan
Ma'ana ba a saka wa matasan
akan ma'aunin cancanta. Matasan da ake kawo majalisar ba a ɗora su akan ma'aunin cancanta da dacewa. Ana duba son ra'ayi ne na cewa a wane yaron wane ne, wane ɗan ɗakin wane ne, wane wane ne ya kawo shi. Su kansu babu wani jarrabawa da ake yi a tantance su. Amma matakin tarayya ana interview, bayan an tura sunanka za a ma interview, za a tantance ka. Wasu jihohi kuma suna yin har jarrabawa, kamar jihar Delta, kafin ka zama dan majalisar matasa sai an ma jarrabawa ka ci. To kaga wannan nasu akwai ci gaba, kuma an cire son zuciya to a reasonable extent, an rage son zuciya kuma an yi pushing ci gaban matasan gaba ɗaya.
Na'am. Me ya kamata gwamnatoci su ringa yi wa matasa domin ganin cewa sun taimake, sun daga, sun cire wani bambanci batun magana? Yanzu idan ka duba, kusan a iya cewa yanzu kai idan ba dan wane ba ne bara ka ba da gudumar ka, kuma idan ka ba da shawari bara a saurare ka. Yanzu misali harkar tsaron nan, akwai matasa da yawa waɗanda suke da ilmukan kafofin sada zumunta, suke da ilimin wato fasaha, amma ba za a saurare su ba, ba za a kula da su ba, za a ba su, ba za a inganta musu ba da dai makamantansu.
To a gaskiya gwamnatoci yana da kyau su hankalta. To amma duk yadda gwamnatoci suka kai ga hankalta, idan mu matasan ba mu hankalta ba, muka ci gaba da bari suna amfani da mu, suna biyan bukatun kansu da mu, to babu rana guda ɗaya da za ta zo ta a ce wai an ba mu dama, a ce wai a zo a dama da mu saboda ana gani kamar mu matasa ne. Ba a taɓa haka ba. In kana son relevance, kai za ka yi creating makanka relevance, kai za ka ɗauka kanka da mutunci da daraja. In ka wofantar da kanka, ka zubar da kanka, baka riƙe mutuncin kanka ba, to kar ka taɓa tunanin wata gwamnati ko wani mai mukami zai ɗauke ka ya riƙe ka da mutunci wai saboda kawai kai matashi ne ko kuma saboda ka cancanta a Najeriya. Sau da yawa ana appointment ne ko kuma ana ba da dama ne saboda son zuciya da son ra'ayin mutane, ba wai ko dan saboda wane ya cancanta, wane ya kai ba. To idan ka ga an samu irin haka, ba komai ba ne ya jawo illa zubar da mutuncin kai, illa walakantar da kai da matasa suke yi, da kuma bangar siyasa da suke yi wa shugabanni, suna ganin cewa ai su ma an matsa za ba su gurbi, wanda kuma ba shi ba ne a gaban su. Saboda sau da yawa mun ga matasan da suka yi bangar siyasa mai iyayen gidajensu, amma da iyayen gidajen nasu suka tashi, maimakon su ba su waje su matso, sai su ɗauko wasu a gefe saboda wani son zuciya, ko ɗan abokinsu ne ko kuma 'ya'yansu ne ko kuma wani daban, sai su ɗauko shi a gefe. Yanzu zan baka misali da jihar Jigawa. Gwamna Sule Lamido da ya tashi, dan shi ya ɗauko ya ma gwagwarmaya ya samu tiket ɗin gwamna. Kana so ka ce min duk cikin wanda ya suka masa kwamishina da duk cikin wanda suka masa gwagwarmaya lokacin da yake gwamna, kana so ka ce min babu wanda ya cancanta ya samu tiket?
Na'am.
So irin wayannan abubuwa su ya kamata matasa su hankalta, su yi zare idon su, kada su yadda a yi amfani da su, ko kuma in ce su daina bari ana amfani da su.
To zuwa yanzu menene abin da ya kamata a ce misali su matasan sun fi mai da hankali a kai? Za ga su ma matasan wasu suna da burace-burace, sun ƙi su tsaya wannan. Za ga cewar su kullum kawai a sayi gida, a sayi mota, a yi aure, a ringa canza irin waɗannan ababe daidai. Su ma suna da nasu wannan matsala. Ta ina ya kamata a shawo kan wannan matsalar?
Ito ka san ita rayuwa kowa da abin da ya ga zai fice shi. Wani yana gani kamar shi harkar shugabanci zai shiga, wani yana gani harkar wasan kwaikwayo zai shiga, wani yana gani harkar wasan ƙwallo zai shiga, wani yana gani harkar fashion zai shiga. To kowa da abin da ya ga ya dace da Yawwa, kowa da kiwon da ya karɓe shi.
Kowa da kiwon da ya karɓe shi.
Aka ce wai makwabcin mai akuya ya sai kura ko?
Lalle.
To ina gani kaman yana da kyau idan za mu yi rarraba wayannan matakai, mu duba kowanne a mazaunin shi. Idan ka duba ɓangaren wasan kwaikwayo da ɓangaren abunan wasan barkwanci da sauransu, kowa da abin da yake ganin ya yi mishi zai kama layi yayi. Idan ka duba ɓangaren neman kuɗi, kowa da sana'ar da ya ga zai iya. Wani shi rayuwar shi kawai burin shi ya samu aikin gwamnati ne, ya aure, ya zauna lafiya da iyalin shi. Amma yana da kyau matasa su gane cewa yana in dai Allah ya baka baiwa da tunani da fahimta na shugabanci, to kada ka ajiye baiwan nan ka walakanta ta, ka zubar da ita a gefe. Yana da kyau ka ɗauko ta ka zo ka taimaki al'umma da shi, saboda Najeriya tana buƙatar jajirtattun matasa da za su yi shugabanci mai inganci wanda al'umma gaba ɗaya za su amfana. To ina kira ga ɗaukacin matasanmu, duk wanda ya san cewa ko kuma duk wanda yake jin cewa lallai yana da background na shugabanci ko kuma yana da fahimta na yadda za a gyara Tsarin shugabanci, to bai kamata kuma ya zubar da wannan fahimta tashi ba. Yana da kyau ya ɗauko ta ya shigo siyasa da ita saboda a buga da shi, saboda ya kawo gudunmawar shi a cikin al'umma, saboda al'umma na buƙatar wannan gudunmawa.
Me yake kawo matasa kullum za ga ko da karatu ne ba sa son yin karatu a gida Najeriya, sun fi son tsallaka ƙasashen ƙetare je su yi wa'annan karatuka din, wanda bincike da kuma nazari ya gano cewa akwai ƙasan da kusan akwai 'yan Najeriya fiye da adadin waɗanda suka fito a ko'ina a duniya, ma'ana 'yan Najeriya sun fi yawa karatu a wannan ƙasa ɗin? Sannan ko da aiki ne, ba sa sha'awan su yi aiki a gida Najeriya, sun fi sha'awan je su yi aiki a ƙasa waje, ba da ko da scholarship ne ko da da kuɗi ne su haɗa da su dai su ga sun gabar ƙasar nan.
Eto, wato kusan akwai abin da na faɗa a baya na cewa matasan Najeriya duk inda suka je suna bambanta kansu da sauran matasan duniya, ba don komai ba sai don irin wahala da gwagwarmaya da ake na rayuwa a Najeriya ba iri ɗaya ba ne da na sauran ƙasashe na duniya.
gogewarsu da juriya.
Yanzu zan baka misali, a cikin Najeriya kanta, matashin jihar Lagos idan ya taso ya zo shi arewa, in ya gane me yake buƙata ko, to za ga yayi duk abin da zai yi ga ya excelling, ya fi sauran matasan mu na arewa. Saboda me? Akwai har yanzu akwai sauran opportunities a jihohinmu wanda matasa ba su yi unleashing opportunities ɗin nan ba. Su kuma a can wayewa da buɗewar idon su ya daɗe, ya yi nisan da akwai opportunities da su riga sun cika. Kamar yanzu harkar real estate, harkar gine-gine da ake yi, in ka duba a wayancan ɓangaren na su, suna ga sun ci gaba a wannan ɓangaren, wanda in ka taso ma zai wuya ka ginu ka zama wani kafin wani ƙaramin lokaci. Amma in ka ga ka dawo irin ɓangaren arewa, zaka zo ga cewa akwai opportunities da yawa wanda zaka zo ka explore. To an koma kan maganan barin kasan nan kuma, sau da yawa matasa suna barin kasan nan saboda neman ilimi, ba don komai ba sai don lalacewan ilimi a kasan nan.
Subhana.
Lalacewan ilimi ya kai level ɗin da za ka yi shiga makarantar jami'a, za ka yi digiri, za ka yi shekara 8, za ka yi shekara 9 saboda yajin aiki na ASUU. Yanzu magana da muke da kai, wata 3 ko wata 4 ASUU suna yajin aiki, kuma kafin wannan sun shiga sun yi wasu 'yan kwanaki. Kullum ana cikin yajin aiki.
sun cinye Ko zango biyu ko zango uku na karatu.
So kaga wannan dalilan su suke jawo matasa su bar ƙasar nan su tafi wasu wurare su yi karatu. Suna daga cikin manyan dalilan da suke jawowa. Sannan an kai maganar opportunities, kwanakin bayan baka manta ba, likitoci sun shiga yajin aiki, resident doctors. Ba komai ba ne ya jawo suka shiga yajin aiki illa rashin kulawa da gwamnati da take yi da su, ba ta kulawa da su. Gwamnati bata damu da haƙoƙinsu ba, gwamnati bata damu da abunan welfare ɗinsu ba. So su kuma a can suna gani in suka je ana karɓar su da mutunci, ana karɓar su da muhimmanci, ƙasashe irin Saudi Arabia, saboda mutanen su can suna da opportunities da dama, ba su ma damu da irin wannan karatun wahala na harkar likitanci din ba saboda tsananin wahalar shi. So ya zama cewa wasu ne daga wasu ƙasashe suke zuwa su musu wannan ayyuka. Sannan irin ƙasashen Turawa, irin su America, irin su United Kingdom da sauransu, su ma suna ganin cewa in suka je can ana karɓar su da mutunci, abun da ake biyan su ko kusa ba a biyan su a Najeriya. So da yawa matasan mu suna zama ne ma in suka karanta wannan likitanci din, ko dan saboda ba su san hanyoyin da za su fita waje ba, ko kuma saboda suna da soyayyen ƙasar ya kai da kuma kishin kasan ya kai, suna gani kamar za su iya tsayawa a Najeriya su taimaki ƙasar su. Amma da yawa ƙasar ita take koran 'yan ƙasar. Akwai lokacin da aka je aka kai aka dawo, matasa sun je sun yi layi suna shiga za su yi interview na tafiya a Saudi Arabia. Aka je aka fasa wannan layi, aka turo hukumomi abin Jami'an tsaro suka watsa su, wai saboda ba a so su bar Najeriya, ko bayan ba a kyautata musu a Najeriya ba.
Aka watsa su.
To ya kake tunanin za su zauna? Ba zai yiwu ba.
To lalle fa.
So wannan suna daga cikin dalilan da yasa matasa suke barin ƙasar nan, saboda neman hanyoyin da za su je su samu gurabe a wasu ƙasashe a waje.
Na'am, to gashi muna ta magana, lokaci yana ta hararo mu, amma dai na san akwai tambaya ɗaya wanda ya kamata a ce ka amsa mana shi. Wani irin gudumawa matasa suke buƙata wanda zai kake ganin zai inganta musu rayuwarsu a wannan ƙasa?
Ito matasa suna buƙatan gudunmawa ta ɓangaren kasuwanci, matasa suna buƙatan gudunmawa ta ɓangaren ilimi, matasa suna buƙatan gudunmawa ta ɓangaren guidance. Wannan abu guda uku ina gani kamar suna daga cikin muhimman abubuwan da matasan Najeriya suke buƙata. Matasan Najeriya suna da fasaha, suna da basira, suna da nitsuwa, suna da hangen nesa, amma abin da suka yi lacking shine guidance da kuma abunan ilimi ingantacce. Idan aka samu gwamnati ta tsaye da harkan ilimi, ta tsayu, ta gyaru, ya zama cewa matasa su samu ilimi, to wallahi ina mai tabbatar maka matasan Najeriya za su ba da mamaki a faɗin duniya kamar yadda suke bayarwa a yanzu haka. Sannan aka samu aka inganta harkar kasuwanci, aka ƙara musu ƙarfin gwiwa da ba su jarurruka su bunƙasa kasuwancinsu, ina mai tabbatar maka matasa su samu hanyoyi wanda za su bunƙasa kasuwancinsu ta ɓangaren noma, wasu ta ɓangaren sana'o'i, wasu ta ɓangaren ƙirƙire-ƙirƙire. Duka harkokin kasuwanci ne. Matasa su samu wannan gudunmawa da dama. So wayannan suna cikin abubuwan da muke ganin
To su kuma iyaye da kuma sarakuna da malaman addini, wani rawa za su iya taka domin ganin cewa sun sanya matasan nan, domin suna iya ƙoƙari? Ko da lokacin da aka samu wannan barkewar zanga-zanga ma da ta kusan durkusar da ƙasar nan, mun ga yadda gwamnatin tarayya ta yi ƙoƙarin, musamman shi shugaban kasa Muhammadu Buhari, ta tura ministoci domin a ji a lallashi su waɗannan matasa, a kira malamai su je su lallashi waɗannan matasa, su kwantar da hankalinsu da dai makamantansu.
Ito kamar yadda muke magana, su iyaye da malamai da sarakunan gargajiya suna da babban haƙƙi a kansu, wanda haƙƙin da ya rataya a kansu haƙƙi ne wanda idan gwamnati ta ba su goyon baya, ta ba su gudunmawa da yadda za su sauke wannan nauyi, to za su sauke shi cikin sauƙi. Idan kuma aka samu koma bayan haka, to sauke shi zai zama abu mai matuƙar wahala. Zan baka misali da buƙata da aka yi na wajen shekarar da ta gabata. An yi constitution, an yi kwamiti na constitution review. A wannan kwamiti din an samu recommendations bila adadin na cewa ya kamata a bawa sarakunanmu na gargajiya constitutional roles, wato ayyuka da za su yi a tsarin, a kundin tsari na hukumar Najeriya, na hukuma na Najeriya baki ɗaya. So wannan idan aka same shi, suka san cewa lallai ga nauyin da aka ɗaura musu, ina mai tabbatar maka sarakuna sun fi kowa kusa da al'umma. Sannan da su idan suka buƙaci gyaran al'umma, wallahi al'umma ta gyaru cikin sauƙi.
Na'am, to su kuma matasa, menene kiran gare su?
Ito kira na ga matasa shine ya zama cewa musamman akan harkan siyasa wanda ita muka sa a gaba, mu buɗe idanuwanmu, mu zaɓi mutanen da muke gani kamar za su cire mana kitse a wuta. Sannan kuma mu tsaya mu cire son zuciya, mu cire ɓangaranci, mu duba jajirtattun shugabanni waɗanda za su cire mana kitse a wuta a faɗin ƙasar nan, saboda mu samu rayuwarmu ta inganta, saboda mu samu sauƙi a cikin abubuwan da muka sa a gaba muke nema a rayuwa.
Na to honorable, a da wannan gaba da mu dan je hutu rabin lokaci, wanda kuma idan muka dawo shi zai ba mu dama mu ba masu kallon mu wato dama su masu shigo domin bayyana nasu ra'ayin da kuma tsokaci akan abin da muke tattaunawa. Yanzu kan za mu je hutu rabin lokaci. Masu kallon mu, shirin siyasar mu a yau kenan da ke zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Kun dai ji yadda tattaunawa namu take kasance tare da bakon nawa na yau, wato Right Honorable wato Mubarak Mijin Yawa. Kun dai ji irin wato gudumawa da ya bayar a cikin wannan tattaunawa dangane da abin shafi sha'anin matasa da wato taɓarɓarewar abin da ya faru, wato na rashin ba su dama da dai makamantansu. Kafin shirin ya ci gaba, yanzu kan za mu je hutun rabin lokaci, alabashi da muka dawo sai mu daura daga inda muka tsaya. Yanzu kan sai mu ce a dakace mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Kaftan TV na Hausa.
Mata maza duka sai ku kamo.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Tsofaffi sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Har da matasa duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Yan mata sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Yara ƙanana duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Mu shirye-shirye muke a kullum. Kowane fanni na rayuwar ku mu a shirinmu muna taɓawa. Kaftan TV na Hausa, kamar nan mun fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa. Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Kamar nan mun fito ku kamo mu Kaftan TV na Hausa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Ba musu kuma babu jayayya, bishiya ita ke darasa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu ake so mu ake ta yabo duniya duka mun yi nisa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun wuce wata ƙasa annan mu duniya mu ake yabawa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Shirye-shirye muke ga al'umma masu gamsarwa a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Faɗakar ilimar nishaɗarwa ayyukan mu suke a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun kware a fage na aikin mu, mu ake kallo a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Masu kallo akwai ta kallon mu, ayyukan mu akwai kwarewa.
Kaftan TV na Hausa. Ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa san ba kamar mu a tashoshi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Masu kogi ke da kifi, su masu loma ke da ƙoshi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Inuwa muke ba mu gaba, ba mu faɗa kuma ba mu kyashi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Muna the best kuma mun zamo best fagen broadcasting ga kowa.
Kaftan TV na Hausa. Ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa. Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Dukkanin su ma'aikatan mu duk mun kware mata mazan mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Bangare kaya na aiki da zamani ne a tashar mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Shi yasa hoto da sautin mu mun yi fes a gani da jin mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Jinjina ga dukkan masoya da mu da kusan barabewa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Mun fito da shirin mu ne yau kainuwa Allah da samu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Ba mu yin gasa a aiki, mu ne muke a yi kwaikwayon mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun zama hasken wata yau mu mun fito ba mai tare mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu mun zama bango ga al'umma, mu fitila mai haskakawa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Masu talla ku zo ku same mu, ku faɗa mana mai sanarwa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Da sanarwar ku da ma cigiya ku faɗa mu faɗa wa kowa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu ake kallo a kullum, duk ayyukan mu ana yabawa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Sabitin ku Garba Mustapha ni ne na wake tasha ta kowa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mun fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa. Ga Kaftan TV na Hausa.
Kaftan TV na Hausa.
Mata maza duka sai ku kamo.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Tsofaffi sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Har da matasa duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
‘Yan mata sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Yara ƙanana duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Mu shirye-shirye muke a kullum. Kowane fanni na rayuwar ku mu a shirinmu muna taɓawa. Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mun fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa. Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Ga mu nan mun fito ku kamo mu Kaftan TV na Hausa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Ba musu kuma babu jayayya, bishiya ita ke darasa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu ake so mu ake ta yabo duniya da.
To madalla masu kallon mu, barkamu da dawowa ta cikin shirin siyasar mu a yau wanda ke zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Idan masu kallon mu ba kuma ta ba, kafin mu tafi hutun lokaci, kun je da muka ɗauki tsawon lokaci muna tattaunawa tare da shi Right Honorable wato Mubarak Mijin Yawa, wanda yake a tsohon shugaban majalisar matasa ne na Najeriya, wanda kuma ɗan siyasa ne wanda ya takarar wato majalisar jiha a jam'iyyar nan ta wato PDP a jihar Gombe, kuma bai samu nasara ba. Ranka da barkanmu da dawowa.
Barka da.
Kafin mu tafi hutun lokaci, mun tattara wasu ababe da dama akan matasa. Zuwa yanzu kuma bari mu tsunduma cikin siyasa, wanda na san cewar masu kallon mu duk da ma dai ga lambar wayannan za su fara bugowa zuwa dan anjima kaɗan. A kasancewar kuna jam'iyyar PDP, kuma jam'iyyar APC mai mulki ita take jihar Gombe, kuma shi wannan gwamna naku na jihar Gombe bai gama wato wa'adinsa ba, ma'ana yana da daman da zai iya neman takara ya shekara 4 a nan gaba. Ya kake kallon jam'iyyar da yadda ku kuke gani kuka karɓi duk ababen da suke faruwa a jam'iyyar, da kuma irin yadda ku matasa ake damawa da ku, da kuma fahimtar junan ku tsakanin ku da shugabannin jam'iyya da a jihar Gombe?
Ito kawo yanzu gaskiya akwai matsaloli da dama da suke fuskantar jam'iyyar PDP a jihar Gombe, idan har za mu faɗa kanmu gaskiya.
To kamar me da me?
Matsaloli da suka kama daga yanayin yadda aka gudanar da zaɓuɓɓuka na fidda gwani, kusan da dama daga cikin al'umma suna tsokaci. Kamar yadda na gaya maka, mutane ba sa hankalta da cewa bukatan al'ummarsu shine yake zuwa farko, ba buƙatar kansu ba. Sau da yawa shugabanni idan suka samu dama suna amfani da buƙatarsu su matsar da ita gaba fiye da buƙatar al'ummarsu. Kusan a wannan zaɓe na fidda gwani da aka yi, wannan abu da nake faɗa maka ya fito fili. Shi yasa na gaya maka siyasar ideology da ake yi a national level ba ita ake yi a local level ba, musamman mu a wuraren mu. Siyasa ce da ake musamman a wannan jam'iyya, sau da yawa ana siyasa ce ta ai son zuciya, ai son ra'ayi, kowa da irin nashi. Wani shi son zuciyan shi baya so ne wani wanda zai kawo ci gaba ya zo ya samu dama, shi ya fi so a ce an tsaya a haka saboda shi ya samu dama bai canza komai ba. Wani shi son zuciyan shi baya so ne a kawo wanda idan ya kira shi ya gaya masa ga abin da yake so zai tsallaka, ko da ya saba bukatan al'umma. So wani kuma shi son zuciyarsa ya fi so wanda zai idan ya yi zai dinga ɗauko kuɗi yana kawo mashi. So waɗannan son zuciya da ake sakowa sun fi taka rawa a wannan siyasa ta jam'iyyar PDP, ganin cewa mutane ba su hankalta da sauran jam'iyyu da suke nan a faɗin ƙasa kusan guda 17 bayan PDP da APC guda 16 wanda suke nan, wanda su iya ɗaukan mutum su sayar da shi, ko mutum ya sayar da kanshi da sunan jam'iyyar kuma ya ci zaɓe ba. So wannan ya sa mutanenmu sun mai da hankali akan waɗannan jam'iyyu, kuma 'yan siyasanmu sun yi kaka gida akan waɗannan jam'iyyu, suna cusa mutane 'yan takarkari waɗanda ba su ake muradi a daidai irin wannan lokacin ba. So wannan dalilin shi ya jawo aka samu wannan matsaloli, kuma muke ganin cewa idan ba a yi wani abu a kai ba, to gaskiya ana iya samun matsala nan gaba kaɗan, wanda muna gani kamar mu kanmu a matsayinmu na wayanda muka yi takara a wannan jam'iyya, yana da kyau a ce an kira mu kamar yadda muka yi zama a kafin a yi wannan zaɓe. Yana da kyau a ce an ƙara kiran mu, an ƙara tattaunawa da mu, an lallashe mu, saboda mun sani cewa akwai haƙoƙinmu da dama da aka danne a cikin wannan abu nan. So yana da kyau a ce an yi wannan. Baya ga haka, akwai mutanen da they are aggrieved saboda sakamakon zaɓe. Yana da kyau ya kasance an ƙara zama da su, an ƙara neman su. Sannan mutanen da suka samu takarkari, yana da kyau su gane cewa fa dan ka samu tiket a jam'iyyar PDP ba shi kenan ka ci zaɓe ba. Mai girma gwamna yana nan da shi da al'ummarsa, suna nan su ma suna shiryawa zaɓe da irin dabarbarunsu da irin ayyukan da suka yi wa al'umma, suke gani za su iya sayar da kansu da manufofinsu. Suna nan su ma suna shirya. To kaga kenan yanzu ne ma aikin ya fara.
Ƙwarai da gaske.
Yanzu ne aikin ya fara. To don haka akwai bukatan a yi gyara a wannan ɓangare da musamman a wannan jiha tamu ta Gombe. Kuma gyaran nan abu ne wanda ba zai jira ba, wanda yake so a yi shi akan lokaci. Kuma idan aka gaza yin shi akan lokaci, da yawa suna nan suna lallekawa, suna neman damammaki da za su yi amfani da su, su ga cewa sun sun zazzare wasu kujeru daga wajen jam'iyyar PDP da kuma jam'iyyar APC, wato third force kenan. Maganar da nake maka anan shine akwai waɗanda yanzu su suna ganin dama idan aka samu gibi tsakanin PDP da APC za su iya shiga tsakiya su ɗauki kujeru su samu nasara. To kaga kenan idan jam'iyya ba ta yi closing wannan gap ɗin ba, to lallai lallai nan gaba kaɗan ana iya samun faraka wanda za a iya samun third force su zo su yi taking over state ɗin gaba ɗaya.
Na'am. To masu kallon mu, shirin siyasar mu dai a yau da ke zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Ga dai lambar wayan nan akan akwatin talabijin ɗinku, za ku iya kira domin shigowa cikin shirin kai tsaye domin bayyana naku ra'ayin da kuma tsokaci da kuma tofa naku albarkacin bakin. To a honorable, idan muka duba kamar yadda na faɗa ɗazu kafin bayan dawo mu daga wata rabin lokaci, jihar ka ta Gombe jiha ce wanda shi yake wato jam'iyyar mai mulki ta ce take mulki. Kana ganin akwai wasu ababe da kuka shirya tunkaran kwacin mulki a hannun jam'iyyar APC a jihar taku ta Gombe?
Eh, lalle a matsayina na ɗan jam'iyyar PDP akwai abubuwa da dama wanda nake ganin cewa lalle jam'iyyar PDP za ta riƙe a hannunta saboda ta yaƙi jam'iyya mai ci a jihar Gombe. Kama daga yanayin yadda aka riƙe mutane, aka musu riƙon sakainar kashi, aka riƙe al'umma, kama daga irin mulkin kama karya da ake yi wa mutane na ganin cewa ai an kai an isa, don haka dole a sha yanda suka dama, da kuma sauran abubuwa da aka yi na son ra'ayi.
To bari mu fara ɗaukan kira. Ga wani kira na farko a cikin shirin. Assalamu alaikum warahmatullah. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. To gashi mun rasa wannan kira din, muna ta magana kuma. Na'am, kana ci gaba da bayani.
So akwai damammaki da yawa da muke ganin cewa za mu yi amfani da su mu ga cewa mun kwato mulki daga wajen jam'iyya mai ci ta APC a jihar Gombe.
Kana ganin kun shirya?
Eh to, shiri gamamman aiki ake cewa ko? To lallai muna nan muna kan shiri. Kuma muna gani kamar shirin da muke yi ba ita kasan cewa ita kasan siyasa 'yar zamba ce. Yaƙi ɗan zamba ne. Baya yiwuwa ka fito ka bayyana shirye-shiryenka da kuma hanyoyinka da kake gani kamar za ka iya amfani da su wajen kwato mulki. To amma abin da za ka fitar a fili, ka ƙara fitar da shi a fili, shine wannan giɓuɓɓukan da jam'iyya mai ci ta kasa cikewa. Da su za ka fara yada manufofinka, kana ganin cewa ai kai in ka samu dama za ka cike su, sannan ka nuna wa mutane dalilai da hujjoji da yasa kake ganin cewa in ka samu dama za ka iya cike wayannan giɓuɓɓuka.
Honorable, kana nufin cewar jam'iyyar APC ta ga akwai ayyukan da ta gaza yi a jihar Gombe, bayan kuma kullum ga sunan a jaridu ana ta wallafa su, a talabijin muna ganin ayyukan da ake a jihar Gombe din?
Kwarai da gaske. Ni in zan maka magana ta daga experience, ni dan asalin karamar hukumar Dukku ne, kuma karamar hukumar Dukku tana cikin yankuna ko kuma in ce garuruwa a faɗin Najeriya gaba ɗaya wanda duk duniya an san, duk Najeriya an san cewa tana da tattare da matsalar ruwan sha. Ruwan sha wannan ya gagari mutane a karamar hukumar Dukku. Gwamnatin nan ta zo ta yi shekara 4, muna ganin cewa ai za ta yi mana abun arziki. To da aka kawo ƙarshe sai aka zo aka ce to an yi approving billions of naira, za a gyara ruwan sha a cikin ƙwaryar jihar Gombe, wanda an manta da cewa ƙaramar hukumar Dukku tana ita ne mai babban matsala, wanda za ka sayi tanki ruwa ₦30,000, tankin ruwa, za ka sayi jarkar ruwa naira 100, za ka sayi jarkar ruwa ₦100. An manta da wannan buƙatar namu ta al'ummar mu da ya zama cewa ita ne a kan gaba. Sannan ni a matsayin ɗan ƙaramar hukumar Dukku zan gaya maka cewa babu aiki guda ɗaya, babu aiki guda ɗaya da mai girma gwamna ya zo ya nuna ya ce shi ya yi wannan a cikin ƙwaryar garin Dukku daga hawan shi mulki zuwa yanzu, wanda za a ce single handedly mai girma gwamna ya yi ne da manufan cewa buƙata ce ta al'ummar mutanen Dukku. Saboda mu duk abin da muke gani kamar ana yi, muna gani kawai ana yi ne saboda a biya wasu bukatun wasu mutane wanda ba bukatun al'ummar mu da ke kan gaba ba. Duk buƙatar da zaka zo ka biya mana karamar hukumar Dukku, ba buƙatar da zaka mana kaman ka mana maganin matsalar ruwa da muke fama da ita. Wanda kuma wannan gwamnati ta zo ta mun bata dama, dama dama ake bayarwa, mun bata dama shekara 4 bata shawo mana ƙarshen matsalar ruwa a ƙaramar hukumar Dukku ba.
To ga ma wani wannan, amma da akwai tambaya kan wannan gaba da insha Allah. Na'am, assalamu alaikum warahmatullah.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, barka dai, da wa muke tare kuma daga ina?
Sunana Mamu Yusuf Bamalli. Ina kira daga nan Jihar Kaduna.
To, barka da shigowa, Bamali.
Masha Allah.
Na'am.
Hello?
Muna tare da kai, menene gudunmawarka a cikin shirin?
Na ga wani matashi dan uwana.
Na'am.
Kuma maganganun da kuke tattaunawa suna da matuƙar amfani, musamman a fagen siyasa a Najeriya. Sai dai abubuwan da ya kamata in ƙara abin nan a kai shine, kaga da jam'iyyar PDP da jam'iyyar PDP da jam'iyyar APC duk sun gwada an gani a ƙasar nan.
Na'am.
Wanda an yi abubuwa da dama, jama'a dai alƙalai ne, gaskiyar magana kenan. Su musamman a jihar Gombe gaskiya sun samu gwamnatoci masu kyau. Dan na je Gombe na ga irin abubuwan da gwamnoninsu suka yi. Ina yaba musu, ina jinjina musu ƙwarai da gaske.
Masha Allah. Masha Allah.
A Najeriya kuma gaba ɗaya, kada mu manta yanzu akwai kamar jam'iyyar NNPP mai kayan marmari.
Na'am.
Wanda suna ƙara tashi, suna ƙara samun haske ƙwarai da gaske a nan arewa. Sannan akwai Peter Obi, jam'iyyar shi ta Labour a kudu maso gabacin Najeriya. So wannan za su iya yin tasiri mai ƙarfin gaske a wurin wannan zaɓen da muke tunkara. Kuma al'amari ne wanda jama'a idan suna ƙara buɗewa.
To a gashi mun rasa, kuma gashi shi wato Ma'u Bamali yana da ababen faɗa, gashi ya kwararo bayanai, ga kuma mun samu katsewar kiransa. So tare da fatan zai sake kiran mu domin ci gaba da ɗaurawa a inda ya tsaya. To ga wani kiran ma bisa layi. Assalamu alaikum warahmatullah.
Alaikum salam wa rahmatullah.
Barka dai, da wa muke tare kuma daga ina?
Kana tare da Suleiman daga Asha, Gombe State.
To, jihar Gombe, barka da shigowa, menene gudunmawarka?
To, ina muku fatan alheri da kai da bako dan duk local government.
To, muna godiya.
To, mu dai a harkar siyasa a Gombe gaskiya babu laifi.
Na'am.
Tun da aka zo demokuraɗiyya har zuwa yau mun yi dacin gwamnoni masu kwaro.
Masha Allah.
Shi ma har na yanzu da gaskiya ya taka rawan gani.
To, muna maka fata alkhairi.
Da saboda ka duka su gwamnoni muna musu fatan alheri.
To, muna godiya.
To, shi kuma babban bako shi ma ina masu fatan alheri.
To, yana amsawa.
Ya tashi lafiya.
To, Allah ya sa. To ga dai lambar wayan aka akwati talabijin ɗinku, kuna iya kira ku shigo domin ku bayyana ra'ayinku, musamman ma ku 'yan karamar hukumar Dukku a can jihar Gombe. Kun dai ji yadda shi matashin ya karkare maganar nasa da na'am. Hello, assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
To, barka dai, da wa muke tare kuma daga ina?
Daga Kongo ne.
Na'am.
Daga Kongo ne.
To, yaka Kongo daga jihar Taraba?
Eh.
To, barka da shigowa, menene gudunmawarka a cikin shirin? To gashi mun rasa wannan kiran, wannan wani dan bincika ne mazaunin jihar Taraba wanda ya saba shigowa cikin shirin namu, duk da ma da ya ce jiya ya fara samun mu akai akai. A kayi maganar cewar batun karamar hukumar ka ta Dukku, wanda a farkon yaƙin neman zaɓen shi wannan gwamna ya yi alkawarin samar da ruwan sha, wanda kuma ha yanzu kuma sai gashi nan a kawai sai aka jiyo jihar Gombe an ware mata wasu biliyoyin kuɗi cewa za a samar da ruwa a ƙwaryar wato garin jihar Gombe. Kafin asa wannan tambaya ɗin, ga wani bisa. Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum salam.
Barka dai, da wa muke tare kuma daga ina?
Yawa, ni ne na dawo.
To yau yawa, to mal, to barka, na'am, to bismillah.
Yawa, ina magana akan yanayin yadda zaɓen zai kasance. A za a iya samun zaɓe ne gaskiyar magana wanda kilan ma sai an je zagaye na biyu.
Na'am.
Wanda yanayin yadda al'amarin yake nuna mana da alƙalima za a samu daddatsewan ƙuri'a da zaizaya na ƙuri'u ta ɓangarori da dama. To, lokaci shine alkali, kuma komai dai za a gani insha Allah.
Kwarai da gaske.
Sannan in na dawo batun shi mai girma baƙonmu.
Na'am.
A ni ina ko da yaushe nukan yi magana akan matasa da damammakin da matasa ke samu. Wanda ba mu amfani da wa'innan damammakin. In muka duba, akwai bill da shugaba Muhammadu Buhari ya sani na Not Too Young to Run.
Na'am.
A cikin Wannan bill ɗin akwai abubuwa da dama dama ne da aka ba mu matasa wanda mun kasa amfani da shi, duk da an samu kamar jam'iyyun PDP da APC da hadda sauran ma sun hana matasa daman tsayawa a kujeru da dama wanda yake hakkinsu ne. Wanda in muka duba za mu ga ya kamata a ce ministan wasanni da matasa matashi ne ɗan ƙasa da shekara 40. Kwamishinan wasanni da matasa ya kamata a ce matashi ne. Kai, ministan kula da harkokin science and technology ya kamata a ce matashi ne, saboda akwai different innovations yanzu. Kamata ya gi a ce wakilai na House of Representative, majalisar wakilai ta tarayya da majalisar wakilai na jihohi, ya kamata a ce matasa ne. Kansiloli da ciyamomi na ƙananan hukumomi ya kamata a ce matasa ne. Amma sai ka ga 'yan shekara 60, 70 duk suna riƙe da wa'innan kujerun. Kuma an muka duba baya, Malam Umar Gombe, duk ci gaban da aka samu a Najeriya, tun daga shugabanni zuwa gwamnoni da wanda suka riƙe yankuna region region zuwa kwamishinoni a wa'incan lokutan, duk wanda suka kama Najeriya ci gaba matasa ne. To ni tambaya na ga bako shine, to yaushe ne mu matasa, kamar wanda suka mulke mu a shekara 70, 80, yanzu sun yi mulki a shekara 30, wasu ma 25, 24, 27, yaushe ne mu ma a wannan lokacin za mu samu wannan daman? Yaushe?
To muna godiya.
Amma babban damuwa na shine mu cire kwaɗayi, mu cire hassada na matasa a cikin zuciyarmu, to za mu samu nasara. Amma yaushe ne wannan daman za ta dawo mana kamar yadda ta iyayenmu da kakanninmu suka samu a baya?
Na'am, to muna godiya.
Yauwa, na gode ƙwarai da gaske.
To Allah ba zumunci. Na'am, to ka dai ji tambayan da ya maka. To bari in daura da nawa da kake magana batun banda shi mai girma gwamna, akwai fa waɗanda suke wakilai ne wanda su ma za su iya ba da wannan gudumawa. Akwai sanata mai wakiltar shi Gombe ta wato ta Arewa, wanda ya hada Dukku, Kwami, Gombe, Funakaye da dai can abin da duka dai su ne. Sai kuma abin shafi majalisar tarayya, kuna da akwai Aisha ta Jibi Dukku da take wakiltar kuma majalisar tarayya. Sannan akwai kwamishinoni, akwai kuma masu kuna da masu hannu da shi ba ka ganin cewar su ma ya kai a ce sun yi magana cewar an saurari wannan koke na ku na batun maganar ruwan sha?
Eh, lallai wannan magana taka tana kan tsari. Abinda kake magana na cewa akwai matsalar ruwan sha amma kuma muna da wakilai daban-daban, lallai gaskiya ne. Amma muna ganin cewa wannan, muna ganin cewa immediate buƙata ce ta al'umma wanda ya kamata a ce mai girma gwamna ya dube ta, ko kuma ce gwamnatin jiha ta dube ta, ta biya mana ita, ta sama mana saukinta. To amma ana ganin cewa abin kamar yana so ya ta'azzara, ko in ce ya riga ya ta'azzara, sai dai mu ce Allah shi kyauta. Idan aka dawo kan tambayar shi mai tambaya kuma, ba komai ba ne amsa tambayar shi illa matasa su ne matsalar matasa. Yau idan aka ce matashi ya tashi kafin zai tsaya takarar siyasa, kafin kowa ya jefe shi da kara, sai matashi dan uwansa ya jefe shi da kara, saboda hali irin na hasada da kyashi da kuma ganin cewa kai baka kai kai ba, tunda ni ba zan yi ba, kai ma ba za ka yi ba. So da yawa matasa suna goyon bayan waɗanda ba matasa ba ma saboda su kada matasa yan uwansu.
Na'am, to masha Allah. Assalamu alaikum warahmatullah. A gurguje, da wa muke tare kuma daga ina? Lokaci ya tafi.
To ok, to Kaftan TV ne?
Eh, Kaftan TV ne, Abdul Fatah ke magana.
Kamar Fatah, ya aiki?
To lafiya kalau, ke bisa layi?
Sunana Nasiru Yola, ina waya daga Kano.
To Nasiru Yola, wannan kai ne kira na ƙarshe. A gurguje, muna da minti 3 da ya rage mana.
To masha Allah, batun da nake so ne shine kamar maganar da kuke akan rawar da matasa za su taka a zaɓen shekara ta 2023. Wannan abu ne da yake in dai har muka tsaya muka dage, za mu iya wa kanmu, za mu samu wa kanmu mafita. Kasancewa Allah ya sani, kamar yadda mai cewa na baya ya magana, wasu sun yi mulki a shekara 25 da 7, mun ga mu shekarar mu 35 zuwa 40, amma har yanzu an kasa ba mu matsayin da za mu iya kullum ganin maki a ƙananan yaro ba mu ba mai hankali ba. Wanda mun san a shekarun iyayen mu tuni sun tsufa ma, iyayen mu da suka kai shekara 40 muna ganin su kamar wasu manyan mutane ne, kamar wasu shekarar su 80 ma a wannan lokacin. Amma mu an hana mu mu samu damar da za mu taka da za mu taka. Yau muna nan da yawa 'yan shekara 40 zuwa ƙasa muna zaune a gida, ba ma komai, ga mu da tunani, ga mu da komai, amma waɗannan 'yan shekara 60, 70 sun hana su matsa su ba mu wani.
Wanda ya kamata a ce sun koma gefe suna ba mu shawara ne. Amma abin da ya kamata mu shi ne, kamar yanzu aikin da muke nan nemo ƙuri'u PVC, mu karɓo, mu tsaya, mu dage, mu jajirce, mu ciwa kwaɗayi, mu tsaya mu karatu, kuma sannan mu dage, in Allah da za mu ƙwace kanmu a hannun wannan mutanen.
To muna godiya, Allah ba zumunci.
Amin, na gode malam.
To a gurguje, Honorable, kana da minti 1.
To Malam Abdul, ka ji shi wannan contribution nashi, abin da ya faɗa kuma yana kan hanya. To amma abin da muke kasa ganewa shine, kamar yadda wancan mai lokaci na farko ya magana kan cewa akwai third force da yake zuwa, wato jam'iyyar NNPP da kuma Labour Party, wanda za su taka rawar gani. To matasan mu da yawa ba su hankalta ba, suna ganin cewa ai jam'iyya ɗaya tilo da za ta kawo su in suka yi takara ita ne PDP ko NNPP ko APC. Su sani cewa akwai damammaki a sauran jam'iyyu da za su iya tsayawa su yi takara, matuƙar suna da goyon bayan al'ummarsu. Wannan lokaci ne da ake siyasar wayewan kai, siyasa ta manufa muke tsammani za a yi a wannan karo. To don haka matasa suna da damar da za su ɗau, ko kuma ce sun bar damar da za su ɗauki fate ɗinsu a hannunsu, su zaɓi wasu jam'iyyu su tafi su yi takara a cikinsu.
Na to masha Allah, to muna godiya, Honorable, da wannan lokaci da ka ba mu. Gashi nan watakila muna da ababen faɗa, amma kuma lokaci ya halinsa. Alabashi da muka samu wani lokacin ma ƙara gayyato ka a wani, tare da fatan gwara ka amsa wannan goron gayyata din.
Insha Allah, ina godiya ma da Abdul Fatah.
To muna godiya sosai.
Muna fatan alkhairi ga wannan gidan TV.
To masha Allah, masu kallon mu duka duka a nan muka kawo ga dasa aya a cikin shirin namu na yau, wato cikin shirin ta siyasar mu a yau, wanda ni Abdul Fattah na jagoranta, a madadin hukumar sashen al'amuran da kullum na gidan talabijin na Kaftan Hausa, a madadin shi bakon nawa Right Honorable wato Mubarak Mijin Yawa, wanda yake tsohon wato kakakin majalisar wato matasa ne, wanda ya jagoranci wato majalisar matasa na ƙasa gabaki ɗaya, kuma ɗan siyasa da gargashin jam'iyyar wato PDP a jihar Gombe, wanda ya nemi takarar majalisar jiha kuma bai samu ba, inda dai yanzu yake ci har yanzu da suna suna ta gwagwarmaya. Tare da fatan za mu kasance da ku a wani makon idan Allah ya kai mu da misalin ƙarfe 1 domin ganin wani sabon shirin. Nake wani fatan mu wuni lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allah taimake mu.